Ba mu yarda da hukuncin azzalumar kotu ba, kuma babu wata kotu da ta isa ta ƙwace mulkin Abba Kabir Yusuf ta ba wani banza, wato Gawuna. Sabuwar waƙar Naziru Sarkin Waƙa haɗe da jaruma Hadiza Gabon, inda a yanzu Naziru Sarkin Waƙa ya ɗauko zankaɗeɗiyar jaruma a Kannywood suka haɗu suka saki wannan sabuwar waƙa. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, bayan Naziru Sarkin Waƙa ya gama sakin wannan waƙa a yanzu, rahotanni sun tabbatar da cewa a koda yaushe jam'iyya za ta iya kama shi, ma'ana dai jam'iyyar APC. A domin kuwa a cikin wannan waƙa an ji Naziru Sarkin Waƙa yana cewa banza jaki bai isa ya ƙwace mulkin Abba Kabir Yusuf ba, kuma babu wata azzalumar kotu da ta isa ta ƙwace nasararsa. Waɗannan kalaman da Naziru Sarkin Waƙa ya yi a cikin wannan waƙa sun jawo cewa za a iya kama shi, inda a yanzu ma za mu iya cewa hukumar DSS ta fara neman mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa. To masu sauraro, ku gyara zama domin ku ji irin waɗannan kalamai daga bakin Naziru Sarkin Waƙar, kuma ku kalli bidiyon. Kun san aka ce gani da ido ya kori ji, amma kafin mu kawo muku cikakken wannan bidiyo, muna ga mai roƙon ku da idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, da ku daure ku yi mana alamar subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo.
Gaskiya matakin.
Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sahihan labarai.
Mawaƙin Kannywood Naziru Sarkin Waƙa haɗe da zankaɗeɗiyar jarumar Kannywood, wato kundai Hadiza Gabon, sun haɗu guri ɗaya sun yi wa wasu gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf sabuwar waƙa haɗe da kuma zagin azzalumar kotu, inda suke cewa zauna lafiya Abba sai kayi takwas, 4 plus 4 sai Abba Kabir Yusuf, 4 plus 4 sai gwamna a jam'iyyar NNPP, 4 plus 4 sai babban yaron Kwankwaso kuma wanda Kwankwaso ya fi ji da shi. Naziru Sarkin Waƙa dai ya waƙe Abba Kabir Yusuf inda ya fasa mai kai, ma'ana dai ya yi babbashi girma a cikin waƙar da ya yi. A cikin wannan waƙa da Naziru Sarkin Waƙa ya yi, an ji yana cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf sai kayi takwas, babu wani gwamna da ya isa ya ƙwace nasararka, kuma babu wata azzalumar kotu da ta isa ta ƙwaci mulki daga hannunka. Wayannan su ne rahotannin da muke ɗauke da su, masu sauraro. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Kar dai a manta a daure a yi mana alamar subscribers da ƙararrawa, sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 News, Zamani TV 24 News, tashar al'umma.